Zuciya ta ke kashe bata daina ba. Rayuwa ta kaurace bata haska ba.
Wai ya na ganki kin zo kin tsaya ne a nan gurin kin yi jigo. Wani abu ne? In wani abu ne ke damun ki, ya kamata ki sanar da ni. Kin ga. Kin san ban da kowa a cikin zuciyata da ya wuce ki. Wallahi idan kina yin wannan abubuwan tayar min da hankali kike. Kin ga da Allah in wani abu ne mai yake damun ki, ya kamata ki sanar da ni.
Kana so na?
Ina son ki kuma? To wannan wace irin tambaya ce?
Ba na amsa abin da na tambaye ka.
Ina son ki mana.
Su kuma sauran matan da kake zuwa gurin su fa?
Da sauran 'yan mata kuma?
Kana tsammanin cewa duk abubuwan da kake aikatawa a rayuwarka ido baya kanka?
Na san ana gani na mana.
Dama abin da nake so na ji ka faɗa kenan. Amma ina so ka sanar da ni cewa me suka fi ni da shi? Me suke maka wanda ni ba zan iya maka shi ba?
Amma dai kin san ina son ki ko?
Ban sani ba, sai kai min bayani yanzu.
Duk da dai kin san cewa an sa mana ranar aure. Ko? To duk wasu 'yan mata da ke ga ina kula, wallahi ba wata dangantaka da take tsakanina da su, kawai ƙarya nake musu.
Ƙarya kuma?
Eh.
Idan ƙarya kake musu, me yasa kake raba lokaci na da nasu?
Lokaci kuma? Akwai wata mace da ta isa ta na haɗa lokacinta da naki? Ai ke you are special. Ko?
Kana bani tsoro.
Tsoron me?
Saboda ba zai yiwu mu yi aure da kai ka zo kana yi min abubuwan da bai kamata ba. Dan ka san wallahi tallahi ni ba zan ɗoka ba.
Ai wallahi kin ban dariya. Baki san daga ranar da aka yi auren mu mijinta ce zan zama? Duk abin da kike so a cikin gidan nan shi za a yi. Ko ba haka ba?
To ka san me?
Sai kin faɗa.
Yanzu ina son duk wata mace da take cikin wayarka ka goge ta. Kuma ina so ka cire su a zuciyarka. Ko ba za ka iya ba ne?
Ah, me zai hana? Wannan shi fi komai sauƙi ai.
Shi kenan.
To mu je mana. Amma ni bana son ga kin tsaya ɗin nan haka sai riƙa jin wani iri ko? Baby baby.
Haba baby, ya za a yi ka ce mun kana nan kuma in tsaya ina jiran ka tun ɗazu?
To ɗan juyo bayan ki mana. Kin ta ƙarya zan kira? Wallahi wani abu ne ya ɗan tsaye da ni, shi yasa kika ban zo da wuri ba.
Ni na zata ma wata mace ce ta tsare mun kai.
Ke kin ɗauka a rayuwar duniya akwai wata ƴa mace da ta kai ki? Kin tsaya kina ta ɓata lokaci da baki yarda da ni ba kenan.
Yi haƙuri mana, wasa nake.
Ni na yi fushi.
Yi haƙuri to.
Ha? Halo? Da Allah ɗan ban minti.
Lokaci nawa?
Mama na ce ba.
A ɗaga ɗaga ɗaga. Ka ce mata ita tana gaishe ta wacce bata santa ba.
Haba matashin sarakin zuciyata. Ya za ka mun haka?
Na? Eh wallahi. Ki yanzu kina ina?
Wai shin me ya tsaye da kai? Sai fa ka gaya min ko me.
A gosulo ne yau a garin nan. Kina ji? Eh, yanzu nan zan tafi wallahi. Ke minti 10 yayi yawa.
Ka same ni a Amdaz Hotel, room 301.
Eh ga nan. Habba ni na isa manta da ke. To shikenan gana. Kai. Na tsayar da ke, sorry fa. Wallahi ni ina gama kamar tafiya zan yi saboda jikin mama ne ba lafiya take faɗa mu.
Ko dai ka zo ne ka mun ƙwalele ka tafi.
No, ba haka ba ne. Ki ma fa mumun ce ko ba ki ji?
Haka ne.
No, haba, ai ba komai ko?
A'a, kar ka damu, ai ni mai ya kaci. Bar na raka ka mu je.
To shikenan ba, amma dai ba haccan titi ba ko?
Ba damuwa, mu je dai.
To mu je.
Allah. Wace wannan take kwala maka kira sai ka ce ta haife ka?
No, yar kanwar babana ce. Kin san wallahi kin san kuka taso gida ɗaya da yara irin wannan sai kiga duk abin da suka ga dama za su iya faɗa maka.
Shi yasa na ga kuna kama?
Gaskiya ne.
Bari in je mu gaisa da ita.
A to bari in raka ka mana gurinta.
Wajen wannan ɗin zaki je? Ai sai ta rena ki.
Oh.
Ha. Bari in je.
Wace ce wancan mai ruwan tantiran?
No, ƴar ƙanwar babana ce.
Shi ne kuma ta biyo ka gadin?
Wallahi kin san baƙi ne daga Kaduna da suka zo. To kuma kin san ni kaɗai ne namiji a gidanmu, sai aka ce in rako ta. Ni kaina fa ba so nake ba, kawai dole aka yi mun.
Allah.
Wallahi.
To bari in je mu gaisa ko?
A a a ake haba. Wallahi dai zaki je ki gaisa, ai sai ta rena ki wannan ɗin.
To ai duk kusawa da ai ba gajiya ba.
A no no, wacce yarinya ma ba wadan bace ba. Ni dai dan Allah yanzu ma duk ma me ya wuce. Yanzu ya ake ciki?
Ya za a yi?
Yaushe za mu haɗu?
Ba ga shi mun haɗu ba?
No, ba irin wannan haɗuwar ba, irin haɗuwar nan da muka saba.
To, yaushe za ka zo?
To yaushe kike so na zo?
Ban sani ba. Ka kira ni a waya.
To shikenan, zan kira ki. Yanzu dai bari in je kar ta je ta kai ƙara ta ce na ga budurwata kuma na zo na abu da ko. Shikenan, na gode.
Kai dai ka sani.
Haba dan Allah.
Shi ne za ka zo ka bani a rana tun ɗazu ina jiran ka?
Wallahi ba na gaya miki irin yaran nan ne yan area masu takura mutane ba, ki haƙuri mana.
Amma shi ne tun ɗazu maganan da kuka tsaya yi kenan daga gaisawa?
No, ba haka ba ne, mun daɗe ba mu haɗu ba ne, yanzu kuma gashi nan ma ta tafi. Da Allah ki haƙuri dan Allah.
A duk abin da na yi maka kai ka sani.
Dai dan Allah komai ya wuce. Ki haƙuri. Kin ji?
To ba kai ba ne ba.
Ai bari ki ji in gaya miki, duk duniya kina tunanin akwai wata ƴa mace da nake so sama da ke?
Allah.
Ni kuma fa, kana nufin cewa ba so na kake ba kenan?
To.
Dama budurwarka ce?
Eh, budurwata ce amma.
Ashe ba kai mata bayani na ba. To ni bara ne miki, tunda kai ba kai mata ba. Wanda kike ganin shi saurayina ne, kuma iya masifar wuya muna tare don babu mace da ta isa ta raba ni da shi. Don haka ki ja tsimman rayuwarki, ki rabu da shi.
A haka kake so in so ka? Eh?
A dan Allah tsaya mana.
Dan Allah baka ji kunya ba, ka zo ka sami 'yar mutane kana ta sharara mata ƙarya?
Yanzu ya sunan wannan abin da kika yi?
So da kuma kishi.
Wannan shine kina kishi na?
Ƙwarai kuwa.
Wannan shine kishi, kin zo kin rusa min farin ciki na? Amma wallahi kin ci kai wallahi.
Mun ci kai dai.
Ni ke ga wannan magana?
An gaya maka, da ka san ba za ka iya jure baƙaƙen kalamai ba kake soyayya da 'yar kwalta irina?
To kuma dan ina soyayya da yar kwalta shikenan sai na sha wahala?
Da ka san karanka bai kai tseko ba, kake cewa a je a yi girki. Kaga da Allah ni yanzu ma ba wannan ba. Ina son kai mun so.
Mu je.
Maganar saurayin nan naki.
Ai dole in dame ki da maganar shi domin gayen ya haɗu har ya lashe min zuciya.
Menene sunansa?
Najib.
Hi, nice name. Ni ma kin ga sunan saurayina Najib. Amma na san da za ki ga saurayina sai kin raina kanki.
To ai inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa. Tunda wayoyi da wayoyi a hannun kowace ta nuna min wata nata Najib ɗin mana. Kin ga sai in raba gardama ko?
Gaskiya ne, kin kawo shawara.
Wannan Najib ɗin ne?
Kin san shi ne?
Farin sani ma kuwa.
Ban gane ba.
Ba za ki gane ba. To ai duk mutum ɗaya ne.
Amma kin raina mana hankali.
To ai in dai Najib ne. Shawo, kin kama ƙafar barewa ta baya.
Amarya, ya magana aikin naki?
Ai na ce ba zan sake maka magana aikina ba har sai san da kai man da kanka. Ba ka cewa tunda muka yi aure ba ban sake maka magana ba?
Ni kuma sai na ɗauka mantawa kika yi, shi yasa baki ƙara min magana ba.
Lallai ma. Ya za na mance da abin da na sa na ƙwallafa raina akan shi?
To yanzu wani aiki kike so ki?
Ban da wani zaɓi, zaɓin ka shine nawa.
To shikenan, ba damuwa. Zan tsaya in duba in ga wanda ya dace. Sai miki magana.
Na gode, na ji daɗi da wani albishirin.
Ba damuwa, da samu mun juice Allah.
Ca, yanzu kuwa.
To, Mujahid, ni dai son zuciyata son samu. A sona dai na fi so a ce matarka ka batta a gida ta zauna. Kada ta ce za ta yi aikin gwamnati. Ka kula da ita a gida, ina ga zai fi.
Haka ne. Ni kana na so hakan to, amma Umma, dama ai riga an yi kuskure ne tun farko kafin mai aure na riga na mata alƙawarin cewa zan bata ta yi aiki. Wannan shine dalilin da ya sa mata taso da magana.
To shikenan. Allah ya sa haka ɗin shi ya fi alheri.
Amin.
Allah shi albarka. Ya sa a gama lafiya.
Amin amin. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu malama.
Yau kuma sunana malama.
Gashi.
Wannan kuma takardar mece ce?
Takardan alƙawarin da na yi miki ne, aikin da na ce zan samu miki.
Mujahid, dama za ka bar na yi aiki?
Ai idan na baki ka aiki kamar na yi wa kaina ne.
Haka ne. Na gode, Allah saka da alkhairi. Yadda ka faranta maka ma Allah ya faranta maka.
Amin amin.
Bari na jin shirya mana abinci a
Ai shirya mana abincin nan wallahi dan na gaji in gaya miki. Dan shirya ni ma. Zo. Ya dai? Lafiya kuwa? Inna lillahi wa inna.
Mujahid, ina so mu yi magana da kai.
Kinga, idan dai magana in bakki ne ki ci gaba da aiki da jaririn ciki, wanda kin manta da wannan maganar ba. Kar ki min ita.
Idan har aikace-aikacen da nake a cikin gidan nan bai zama matsala ga abin da na ɗauka a cikin cikina ba, ni a ganin na ɗaukan jariri ai ba zai zama matsala ba.
Kinga, duk magana da ya kamata a ce na yi akan wannan batun na riga na yi. Ba na so ki sake maimaita min shi. Idan dai ba so ki mu samu matsala tsakanina da ke ba. Kin ji na gaya miki.
Ƙawata, wani albishir kika zo min da shi? Ni ma zan sanar da ke tawa damuwa in kin gama faɗa min naki.
Dama an sa ranar aurena ne da Kabir, sabon saurayina da nake baki labari.
Ke da Allah da gaske? Kai, amma na ji daɗi sosai. Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin amin ƙawata. Ke kuma wani damuwa ne kike so ki faɗa min?
Damuwa ta tsakanina da mijina ne akan maganar fara aikina.
Dakata ki ji. Ai dama na daɗe da faɗa miki cewa Mujahid ba zai taɓa barin ki ki wannan aiki ba. Na faɗa miki ai.
Aiko Mujahid ya cika ma alƙawari domin ka da kanshi ya je nema min aiki. Sai dai uzuri guda ɗaya da ya bayar akan cewa sai na haihu kafin na fara aiki.
Kina so ki ce min kina da ciki kenan?
Ciki gare ni. Ni kaina ban tabbatar da hakan ba sai jiya da daddare da muka je asibiti.
Ai da ma Mujahid bai niyan ki aikin nan ba. Daga renon ciki sai kuma ki reni yaro idan ya girma kafin ki wani renon cikin.
Me kike nufi, Nabila?
Saboda Mujahid mayaudari ne. Ya yaudare ki akan ciwon zaki aiki, alhalin kuma ba aikin zai sa ki ba. Abin da ya sa ya faɗa miki yanzu ma saboda ya fahimci kina da ciki.
Ai kuwa rashin bani dama na mori karatuna ba ƙaramin fitina zai janyo min tsakanina da mijina ba.
Ke dai ki bi abin a sannu, kar ki biyu babu. Ina godiya ga Ubangijin da ya halicci wannan sura taka.
Me yasa kike shagwaba ni ne, yar lelena? Ko?
Wasu kike ki riƙa fasa mun kai.
Yanzu idan ban yabe ka ba, wa kake so na yaba? Na daɗe ina roƙon Ubangiji da ya bani saurayi kamar ka. Sai yanzu gashi ya bani. Kaga kuwa dole na yabe ka kuma dole ne godiya ga Ubangiji na.
Allah na gode maka. Nabila, me kike so ne miki? Wallahi duk abin da kike so ne miki, matuƙar bai saba wa addini ba, zan miki. Ke ni fa idan ca kika in fasa ƙirjina, ɗauki zuciyata in baki, zan baki.
Kabir, kana tunanin cewa zuciyanka ba a hannuna yake ba? Ai kai ne ni kuma ni ce kai.
Allah ko? To Allah na roƙe ka, yadda na yi dace da wannan kyakkyawar sura, Allah ya sa duk shauran maza su ma su yi dace da wannan kyakkyawar sura. Yanzu abin da nake so da ke shine, me yake so in saya miki?
Mu je ka gurin mu zauna.
Me zan saya miki?
Mu je tukunna.
Allah ko? Ki mu je.
Mama Amira.
Na'am? Me yasa ka sa mata Amira?
Na sa mata sunan mahaifiyata. Kin ga ya cancanci daga kiranta Amira kenan. Dan ba za ta kiran sunan kai tsaye ko?
Abu yayi kyau. Amma yaushe zan fara aiki na?
Ba za ki fara aiki ba tukuna sai kin yaye Amira.
Mujahid, kamar baka so na yi aikin nan.
Kin ga wasa nake miki, nan ba daɗewa ba za ki fara. Kin ji?
Haka sa hankali na ya kwanta.
Yau.
Bari in kwantar da ita.
To.
2 times 2 is equal to 4. I read it for me again. 2 times 2 is equal to... Speak loud now. 2 times 2 is equal to... So, thank you very much. Okay, everybody cry for yourself. Amira, after closing, you should meet me in the office. Bye bye.
Na zo gidan naka na ga irin yadda matarka take ciki. Aikin ya mata yawa. Ga zuwa makaranta, ga aikin gida. Abubuwan sun yawa, ya kamata a samu mata wanda za ta ɗan taimaka mata. Shine sai na tunani na ce to ina da yarinya 'yar aminiyata. Uwarta ta rasu, a Kaduna take. Zan je in ɗauko mata ita ta zo ta zauna ta ɗan taimaka muku. Kaga abin zai yi sauƙi ko?
Ai dama Umma ba damuwa ma, saboda ni kana na tunanin haka to, amma kin san matsalar yanzu halin da ake ciki, mutane yadda ya yi karanci.
Eh.
Abin da sake na shiga ban ce komai ba.
A ita wannan babu damuwa. Yarinya ce na tsatsiya mai hankali. Babu wani abu insha Allahu.
Ba damuwa dai da kika ce haka za a yi.
Yawwa. To shikenan, ya so sai in je in ɗauko ta a kawo ta ɗin. Yafi. To Allah shi albarka. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah sa a gama lafiya.
Amin.
Zo mu je. Amira, kina so na yi kuka? To kake faɗa min kowa abin da kika gani, kin ji ko? Kin ji ko? Yanzu mu je mu shiga ciki ki yi wanka, ki yi sallah, ki ci abinci ko? Yawwa. Good girl. Zo mu je.
Kabir, ba za ka fita aiki ba ne yau?
Wannan ba abin da ya shafe ki ba ne.
Na gama abinci. Ka zo mu je mu ci.
Wannan ba abin da ya dame ni ba ne.
Ko ba za ka ci yanzu ba sai an jima.
Haba, me hakan? Kar ki dame ni mana. Ko dole ne sai na ci? Dala malama, ɓace min daga nan da Allah.
Yanzu Kabir, da ka tashi a matsayinka na mai ilimi, dukan mace za ka yi?
Ɓace min daga nan na ci. Haba da Allah. Wasu matan ma sai kai. Kina abu ki san me yake damun mutane ba, ki damun mutane. Haba da Allah.
To kin ci dai yadda muka yi da Umma kenan. Saboda za ta kawo yar aikin, kowane lokaci za mu iya ganin su.
Hakan ma yayi daidai. Amma yarinyar mace ce ko babban mace ce?
Eh to gaskiya wannan kuma ba da masaniya saboda ni ban sani ba da ta dai ce mun kawai su zo tare. Na ta ce 'yar ƙawarta ce, mai wa yarinya ce.
Ina gudun samun matsala ne. Zan fi son babban mace bisa ga yarinyar mace.
To, koma dai menene? Ai ya kamata mu tsaya mu kawo, amma kuma wata matsala ma kike tunanin za a samu?
Ba kuma shikenan, Allah ya kawo su lafiya.
Amma
Bari in je in duba abin da na ɗaura.
yau ina Amira?
Tana ɗaki tana wasa.
To tun na dawo yanzu ai sai ki ɗauko ta ko? Me yake damun ki ne na ga kin kasa bacci tsakar daren nan kin fito?
Ba komai. Ba na jin bacci ne. Na gabar na dawo nan saboda kana tashe ka.
Ƙarya kike. Na gane abin da kika aikata ya hana ki sukuni kike ta wannan kai kawo ɗin da dare. Asirin ki ya tono.
Wace irin magana kake yi?
Wace irin magana ne?
Mujahid.
Wace irin magana nake yi? To duk munafincin da kika kulla na gano ki. Asirin ki ya tono. Kuma ba zan ƙyale ki ba sai na ɗau mataki a kanki.
Me za ka?
Lafiya? Eh?
Wani mummunan mafarki ne.
Ki tashi ki alwala, dama asuba ta yi. Ni ma masallaci zan wuce yanzu. Kin ji? Ya na ga yanzu Amira bata fito ba.
Amira ta gama wasan ta shiga ciki. Wani ne bari na gama da kai kafin mu je mu shirya mu fita.
Kai, amma dai gaskiya kun fi ni matsala. Ya kamata fa ce tuntuni kin shirya ta kun tafi.
Amma kai ma ka san ai ba zan iya barin ka ka fita haka baka ci komai ba. Hakan shi da na yi shi ne daidai.
To shikenan zan je, da Allah ku sauri ku je saboda ku dawo da wuri.
A da lafiya.
Ya Allah ya sa.
Yau ba zan samu damar zuwa makaranta ba. Akan wannan matsalar ne, amma zan ware komai. Za mu yi magana.
Umma, me isa yau ba za mu je makaranta ba?
Za mu je wani waje ne da ke, kin gane? Idan abban ke dawo, kada ki kuskura ki ce ba mu je makaranta ba yau.
Ban fahimce ki ba Jawahid. Menene ba kya so Amira ta gaya Mujahid?
Nan gidan kamar gidanku ne, kin ji ko? Duk abin da kike so, duk abin da kike so, ki gaya ma Mujahid zai miki shi. Kina ji ko? Kakki baƙunta. Kina ji?
Insha Allah zan yi abin da kika ce.
Yawwa. A'a, Mujahid.
Na'am, sannun ku dai.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Sannu da zuwa.
Lafiya ƙalau.
Yawwa.
To madalla. Mujahid.
Na'am.
Ga Samira. Mujahid. Jawahid. Ga Samira. Na kawo muku ita ne saboda ɗan tattaimaka muku ɗan ayyukan da ake ciki. Ku ɗan sa ta ɗan duk ɗan wanke-wanken ku, sharan ku, duk komai kuka sa ta za ta yi. Kuna ji ko? Ga ta amana. ‘Yar ƙawata ce.
To.
Yawwa.
Lafiya lau Samira. Wannan ita ce matata. Jawahir.
Lafiya lau Samira. Ki saki jikinki kamar a gidanku kike. Kin ji Samira? Daga baya zan miki bayanin yadda tsarin aikin yake.
To a dai riƙe ta amana Jawahid. A riƙe amana. A dai haƙuri.
Ba komai.
A riƙe amana. Mujahid.
Insha Allah. Na'am. Ma.
Sai maganar abin da za a bata.
Ai yadda kika ce haka za a yi.
To sai a samu a yi mata duk yadda ya kamata kuma a riƙe ta bisa amana. Ka gani ‘yar aminiya ta ce.
Insha Allah.
Ba ta sawa ba fitarwa, lami lafiya. Don haka a kula da ita sosai.
Allah ya yarda.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samira.
Na'am.
Sannu. An huta gajiya kenan. Tun jiya na so mu zauna mu yi magana yadda tsarin aikin yake, amma ban samu dama ba. Nan dai shine ɗakin ki inda zaki ci gaba da zama. Idan kuma Allah ya sa mun zauna, to zan faɗa miki yadda tsarin aikin yake. Amma ina so in baki shawara. Abu na farko, ki tsaya a matsayinki. Na biyu, kada ki shiga abin da bai shafe ki ba. Idan har kika yi wannan abun, to za ki same ni yadda baki taɓa tunani ba a rayuwarki. Bari in shiga daga ciki.
Na gode.
Amira, yaya, kina ta wasa?
Eh Abba, ina wasa. Abba, a makaranta ne.
Eh, yau a makaranta?
A makarantar ubanki?
Me kuma na zaginta? Jawahir?
Dan me ba zan zage ta ba? Yana tun tana ƙaramar za ta koyi munafurci?
Yanzu duk maganar da yarinyar take faɗa tun tana ƙarama ba munafunci ba ne sai yau?
Duk abin da za ka faɗi sai dai ka faɗi Mujahid. Ba zan bar ta lalace ba. Gwanda a yanzu ita ta yi kuka da ta mata sani kuka a gaba. Tashi mu je.
Jawahir, ya kamata ki sanar da ni abin da ba kya so Amira ta sanar da ni.
Mujahid, zargi na kake yi?
Ba magana zargi ba ne. So nake ki cire ni daga wasu wasi.
Ban yi mamaki ba. Amma ba tun yanzu ba na fahimci canji daga gare ka. Na san ka gaji da ni ne Mujahid.
Me ka wannan magana kuma?
Ka fi kowa sanin dalilin da ya kawo wannan magana. Ina so ka fito fili ka gaya me tsakanina da kai. Ba sai ka biyo ta wata hanya ba. Najib, akwai matsala fa wallahi. Ni kaɗai na salin da nake ciki a yanzu. Daga yanzu zuwa kowane lokaci mijina zai iya sanin halin da ake ciki.
Ma za ka ce? Hello? Hello?
Wa alaikum salam.
Ha.
An da zuwa.
Yau Samira, sannu. Hai. Kin ga na dawo ko da wuri. Ba aikin yi ne ga miki da aikin ya ƙare. Ki ga ce a gidan ne?
Eh, ni kaɗai ce. Na lafiya?
Ba kawai dai na tambaya ne. Kai.
Dama wanka zan yi. Tunda ka dawo bar na je ne wanka.
Huh? I can't hear you. Do you understand me?
Salamu alaikum. Jawahid.
Amira, I'm coming right now.
Jawahid. Haba, haba Jawahid. Bai kamata ki min haka ba. Ba za ki ɗauki wannan matakin a kaina haka.
Ina so in tambaye ka. Wani irin mara zuciya ne kai? Wani irin jaki ne kai? Eh?
Shikenan. Bai kamata ki min haka ba, da kin san waye ni a makarantar nan. Shikenan, yanzu dai kuma dai me da Allah ki haƙuri ki fuskance ni ne magana.
Na ƙi na fuskance ka ɗin. Ka ban na ji da wuta da ka kunna min a gida. In ba haka ba, zan jaza maka masifar ba za ka iya kashe ta ba a rayuwanka.
Zan rabu da ke amma ba gabaki ɗaya ba. In yi so in kin huce mai magana.
Amin wa alaikum salam.
Ke yanzu Jawahir, kina ganin abin da kika zaɓa kanki kenan? Abin da ya fi a gurin kenan?
Ban sani ba, abin da na sani shine kai ka bar min cikin ɗaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Jawahid ina take so in sa kaina ne? Dan Allah ki daga. Jawahid. Inna lillahi. Wai Jawahid ina take so in sa kaina ne? Hello.
Ka ji tsoron Allah kuma ka faɗa min abin da wata mace tafi ne. Ko kuma na rage ka da wani abu ne.
Da Allah, da Allah saurara da Allah. Ki saurara da Allah, ki rufe min baki, in kuma ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci.
Ba zan fasa faɗa maka abin da na yi niyyar faɗa maka ba. Ko da za ka tsire ni bayan na gama gaya ma. Ka ji tsoron Allah akan abin da kake min. Ka tuna cewa ba a nan gidan duniya za mu dawwama ba. Kuma kana sane da cewa soyayya ce ta haɗa ni da kai ba ƙiyayya ba. Ka kyautata min kamar yadda ni ma nake kyautata ma.
To yanzu me kika ga an yi? Kawai dan na ɗaga waya kika san me nake yi? Haba dan Allah. Haba.
To Amira, kin shanye? To, tunda kin ƙoshi, tashi mu tafi.
Jawahir. Jawahir, kai ki je ko ina, ina so magana da ke.
Saboda kana zargin kana ji na aikata abin da kake zargina da shi.
Ba haka ba ne, ina so mai magana da ke ni ce.
Ba ka da wannan dama a tare da ni yanzu.
Yawwa, Samira.
Na'am.
Akwai abinci ne a gidan nan?
Bayan abinci baka buƙatar wani abu?
Akwai abin da ake bani bayan abinci?
Ina da shi, baban Amira. Da a ce ni ce na same ka, da babu yanda za a yi ne abin da zan ɓata maka rai. Saboda na san samun miji kamar ka abu ne mai wahala a gare ni.
Na gode, Samira. Na gode.
Wai mene? Mai surutun tsiya.
Ya za ka shigo ɗaki? Tana nan fa.
Kin ga, karki damu. Ai ba ta san cewa na shigo ba. Kin ji ko? Tana nesa.
Ina fa jin muryar yarinyar nan fa a nan kusa.
To ki je Samira ta zuba miki abinci, kuma kar ki saki daɗin ke tsayar da ke kice za ki mishi magana, kin ji ko?
To.
Ki je, ina jiran ki maza.
Ga karki.
Kai sauri ka je ka same ta, kamun ta je ta faɗa mata.
Kin ga Amira, tsaya ki ji. Kar ki ga kowa, kin ji ko?
To.
Kin ji?
To.
Ya dai?
Dama na san haka zai faru.
Kin ga, ki bani ita tunda ba ke kaɗai ke da hakkinta ba.
Ba zan baka ita ba sai da duk abin da zai faru ya faru.
Ban gane ba za ki bani ita ba. Ba na so fa mu samu matsala kan maganar yarinyar nan. Ki bani ita na ci.
Na rantse maka da Allah ba zan baka ita ba.
Kullum idan na gani tare da kai, ji nake tamkar babu kowane ɗa namiji a duniya sai kai.
Allah ko?
Kana shakka ne ko kuma ka yarda cewa haɗin Allah ne?
Ni na isa. Ai wannan hujjar ita take sa kowane lokaci nake tunawa da wani fim mai suna Ƙanina. Shi yasa kika ji na yi wannan tambaya.
Idan kai hujjarka ta cikin shirin fim ɗin ƙanina ce, to na tawa hujjar ta cikin shirin fim ɗin Gamu Nan Dai ce.
Gaskiya in dai haka ne taki babba ce.
Ka yarda cewa yau nake da gare ka?
Eh to haka dai kika ce, amma ni ma fa kike yayi nawa lokacin.
Lokacin ka nawa ne, ko ya zo sai yanda na yi da shi.
Haka dai kika ce.
Kana tantama kenan.
Ko kaɗan.
Na ɗauka kana yi, na fara tunanin canza ka tun wuri.
Sake ni zaki iya ne?
Ni ma ban sani.
Kenan sai an tambayo.
Dubawa za ka yi.
To na duba sunanki a cikin zuciya da numfashi na ko da yaushe su suke bani.
Naka sunan ya wuce nan da na duba. Yana cikin rayuwata ne, kuma bana tunanin zan iya rayuwa ba tare da ambatonsa ba. ‘Yar halak, yanzu nake ta tunanin ki. Gani tare da mutumin wajen azumin Sirajo Blog, sai ki zo ki karɓa.
Farida ce ko? Ke dai kina ƙaunar ƙawar nan taki wallahi.
Sosai ma kuwa.
Ke Farida, dama wannan buri da wandon shi kike so?
Ban gane ba, ka san ta ne? Ka bani amsa mana.
Ka amsa mata mana, munafiki, macuci, mayaudari, azzalumi.
Ke Farida, ya za a yi ki zo ki dinga ciwa mutum mutunci? Me ya yi miki? Kin san shi ne? Kai kuma ka tanka mata mana biyu. Ka tsaya kana kallon ta sai ka ce haihuwarka ta biyu.
Ai idan zaki shekara 1000 kina tambayar sa ba zai amsa miki ba. Idan kuwa ya tanka min, zan masa tsirar zance kuma zan masa wankin babban bargo a nan gurin. Zan tafi, zan bar, amma ina so idan na tafi ka faɗa mata gaskiyar abin da ke tsakanina da kai.
Idan kuma ba haka ba, ni zan gaya mata. Don idan har ina duniya ba zan ƙara bari ka ƙara cutar da wata ƴa mace ba. Ke kuma shawara zan baki. Ki gaggawar rabuwa da wannan azzalumin.
Kin kira ni kin ce na zo, kuma kin kasa ce min komai. Kina tunanin zan bar ki ki maimaita abin da kika yi min jiya? Da fa ke nake magana.
A tunanina, zumuncin da ke tsakanina da ke ya fi ƙarfin kwatance. Don haka, ba zan taɓa ganin abin da zai cutar da ke ba in tsaya ina kallon ki. Matuƙar ina raye, dole sai na tallafa miki. Buɗe ki gani.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Kina nufin Najib ɗina shine ya miki ciki kuma yake ɗauke da ƙwayar cutar S?
Soyayya ta haɗa mu da ke ‘yan mata.
Soyayya ta haɗa mu da kai ɗan gata.
Kar ki manta alƙawar kirki, kin ji masoyiya zuciyata babu ke ta saki. Zan kasa moriya zantukanki su kaɗai na tana suna sani dariya. Kina faɗi za ki rayu da ni, na yi cuta ke ce magani.
Soyayya ta riƙe mu har zuwa wannan lokaci, wannan lokaci. Kyakkyawa kai ne a sahun farko, ina da tabbaci, ina da tabbaci. Zan zamto mai ƙarawa matsayi a kowane lokaci, kowane lokaci. Da kai kira ba jira na taho, ni sai da kai zan cike burin raina.
Kina da kyawu tamkar naira gun mai nema, mai nema ne babu yawo idan kin ka zamo a dama, a dama har mun kasance da juna ba ma yin nadama, nadama. Karatu ke kike gyara min, na ɓace sai ki tayar da ni.
Na fito ran Litinin, kai kuma Juma'a ranar ka fito. Mun aron gama sa'ilin da zuciyoyinmu suke ambato. Ka amince na amince tsakaninmu ba fito na fito.
Wayyo Allah daɗi kashe ni. Allah na gode maka, buri na cika na samun 6H plus 2. Ke kuma yanzu wannan jenuwar ki ta ƙare, sai ki je can ki ta ƙarata.
Daga amincewa sai ki bar shi rayuwarki ya lalata? Duk wannan shine soyayya?
Ban yi haka don son raina ba. Zan iya kiran shi da ƙaddara.
Ƙaddara? Ƙaddara fa kika ce. Ƙaddara ko son zuciya? Ke Farida, idan kina son shi ne ki faɗa min tun wuri na bar miki shi.
Da za ki ji abin da ya faru, da za ki iya min uzuri Fadila.
Ki bani labarin naki in ji.
Ranar da wannan matsalar ta fara faruwa, wata rana ce ta birthday ɗina.
Wa alaikum assalam. You're welcome. Happy birthday to you.
Na gode. Amma yana ganka kai kaɗai ba kowa.
Ba ni kaɗai ba ne, ina tare da zuciyata da kuma kyakkyawar surar nan da take ɗimauta ni. Ƙaraso mu je mu zauna. Wanda ya kawo ki ya koma ya kawo mana kek ɗin da za mu yanka.
Inda ka ce haka za a yi.
Ina fatan za ki kasance da ni a wannan rana domin na ta kallon ki.
Gaskiya ba na tunanin zan iya daɗewa saboda
Kai.
ya na ji kamar ruwan sama.
Ruwa ne. Kin ga idan baki tsaya don ni ba ma za ki tsaya domin ruwan sama. Na kuma ji daɗin kasancewar ruwan sama nan domin zai bani dama na aiwatar da duk abin da nake so na aiwatar.
Kamar ya?
Ƙwarai da gaske. Kin yi kyau. Me ya faru ya na ga kina ja da baya, baki yarda da ni ba ne? To kina ji? Mu je ciki in baki wata kyauta da na siyo miki. Mu je ki gani. Shiga. A me hakan kuma? Ki dalla tsaya mana da Allah, me yasa ki haka? Abadan Allah bibi, me haka? Ba ki yarda da ni ba kenan?
Ni dai gaskiya ba na so ni ka daina.
Daina taɓa ki, ni ne fa naki ɗin nan.
Gaskiya ni ba na so ka bari me haka me haka.
Ki yi haƙuri. Ni kaina ban san haka za ta faru ba. Shauƙin son ki ne kawai ya janyo min haka. Inda ba na son ki tun farko ba zan so ki zo inda nake ba.
Wannan shi ne son da kake yi. Wannan shi ne kalar taka soyayya.
Ba haka ba ne. Kin ga, ki bar ma wannan. In dai don wannan abun ne, ni da ke za mu rufe ba wanda zai sani. Ki haƙuri.
Daga ni sai kai. Shi zo ka buɗe min. Zo ka. Tun daga ranar da wannan abin ya faru, na daina kula shi. Duk wata hanya da zan bi in gansa, Na daina binta. Amma abin mamaki, shi kuma a lokacin yake ƙara manne ni.
Sai me ya faru?
Wata rana.
Kina ta zubar da hawayenki. Wannan ba abin da zaki tsaya kina ɗaga kanki hankali ba ne ba fa. Haba da Allah. Ko nawa ne ni zan bayar a samu a zo da cikin nan.
Kisan kai?
Ƙwarai kuwa.
Ba zan iya aikata wannan kuskuren ba wallahi.
To shikenan. Wannan hanyar ita ce hanya mafi sauƙi ni da na bullo mana da ita. Kin ga ko aure muka tashi ba za mu yi aure ba da ciki a jikinki. Amma ana ta magana kina ta ganin wai kamar ko a ina so in cutar da ke ne. A to shikenan.
A wannan ranar ya rusa min duk wani tattalin da na yi wa rayuwata.
Kafin ki zarge shi, ki zargi kanki da kanki, domin ke kika kai kanki da kanki. Saboda dan baki je ba, ba zai kama ki ya miki dole ba.
Ba abin da kike tunani ba ne.
Kin san wani abu? Ni fa a tsari na ba zan iya auren mace mai tsayi. Ban san me yasa ba.
Ka ce,
Kin ji abin da nace. Ba kiya buƙatar na ƙara maimaita miki.
wallahi malam, baka isa ka lalata min rayuwa ba sannan ka ce ba za ka aure ni ba. Wallahi ka yi ƙarya.
Waye lalata miki rayuwa?
Kai.
Ke. Bari in gargaɗe ki daga yau idan kika ƙara nuna kin sani. Zan miki mugun rashin mutunci. Wallahi sai kin da
Ka ga malam, wallahi baka isa ka tozarta ni ba sannan ka ce ba za ka aure ni. Wallahi.
Sai ka ce ba ni ba, me yasa kike ƙoƙarin raba kanki da ni?
Ka ga malam, babu wata magana za ka ƙara faɗa min amince da kai. Ina da abubuwan yi kai idan baka da shi.
Dakata da Allah. Sai ki ji abin da zan faɗa miki, wallahi yana da matuƙar muhimmanci.
Ina ruwana? Ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka, ka rabu da ni mana.
Shikenan. Ki tabbatar da cewa wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba. Ni ina son ki. Farida, ki kalli ƙwayar ido na ki faɗa min cewa ba kya so na, shi ne zan yi.
Ba na, ba na.
Ni na tabbatar abin da kike faɗa ƙarya ne. Bakin ki ne kawai ya furta hakan, amma zuciyarki ba gaskiya ta faɗa ba. Farida, ki tsaya ki fahimci abin da zan faɗa miki, yana da matuƙar muhimmanci.
Duk maganar da za ka faɗa, ka yi ta a nan gurin. Idan kuma ba za ka yi ta a nan ba, ni ina da abin yi, kaga zan tafi.
Farida, idan kin amince, in kin je gida ki sanar, zan turo magabata. Ƙwarai kuwa, ai gara mu rufe asirin junanmu kafin wasu su tozarta mu 'yan wahala ko?
Mai hasashe ba zai yi aiki ya ringa da na sani ba. Ba hasashe nake ba, ba kwatance nake ba, ba gidan duniya ba. Yadda ka so za ka zaɓa, ra'ayinka ne ka tuba, ba da mugun nufi ba. Wanda bai ga alkama ba, bai san taliya ba. Cin amana kake ba, ka shuka shi za ka girba. Inda sawun kafa ake tafiya ashe a biturba. Shi zaman aure ashe ba zai yi wa ana yaudara ba. Ko ba kankana ba, ba za ku yi halin kankana ba. Mai hasashe ba zai yi aiki ya ringa da na sani ba. Ba hasashe nake ba, ba kwatance nake ba, ba gidan duniya ba, yadda ka so za ka zaɓa. Ra'ayinka ne ka tuba, ba da mugun nufi ba. Wanda Bai ga alkama ba, bai san taliya ba. Cin amana kake ba, ka shuka shi za ka girba.